Imam Ahmad ya ruwaito daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, ma min muslimin yaɗu Allah azza wa jalla bi da'watin, babu wani musulmi da zai roki Allah akan wata buƙata, laysa fiha ismun, a cikin wannan addu'a babu sabon Allah, wala qati'ati rahimin, sannan babu yanke zumunci, illa a'tahu Allah biha ihda thalath khisal. Duk addu'ar da ka roki Allah in dai babu sharri a ciki, amma in kana addu'a Allah ka sauka da wani bala'i, to Allah ba zai karɓa ba, ƙarya kake yi. Kana addu'a ya Allah kada wane ya kai labari, Allah ba zai karɓa ba. Ya Allah, Allah ka ana so ka roki alheri ne. To kaga wani abu da mutane suka kasa ganewa, shi Allah baka buƙatar in zai azurta ka sai ya talauta wani. So kar ka je gaban Allah kana cewa Allah ka talauta wani ni kuma ka azurta ni, Allah ba zai karɓa addu'ar ka ba. Bai buƙata, Allah taskar shi ta kai wadatar da zai ba kowa. To amma in ya zama kai mahassadi ne, to kai kana ganin kowa na da shi, to kai ba za ka yadda ka ce kai kuma kana da shi ba. To wannan sharri kuma ya gama karewa a kanka.